Ka'idodin kiwon lafiyar da hukumomin Saudiya suka zo da su a bana sun yi nuni da cewa dole ne kowane alhaji ya gabatar da takardar shaidar allurar rigakafin cutar COVID-19 da kuma wasu cututtukan da tun fil azal ba baki ba ne a sahun al'umma, kamar yadda ministan kiwon lafiyar al'umma Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara ya bayyana a taron manema labarai.
Akwai shaushawa ta ciwon ɗan sankarau. Wannan vaccine yana da wani launi, ya kamata kwana 10 mutum ya yi shi kakin ya ta hajji. Akwai shaushawa ta fièvre jaune, farar masassara, ita ma kwana 10 kakin mutum ya tahi ya kamata a ce ya wannan shaushawa. Akwai shaushawa ta ciwon da ake ce ma ciwon shan inna ko polio. Saboda ni an kasa wannan shaushawa? Saboda 18 ga watan Mars da ya wuce an samu wannan ciwo ƙasa Mozambique. Kenan wannan ciwo yana nan takanyawa, yana yawo. Don haka nan sun ka ɗauki wannan matakan da duk zai shiga ƙasarsu, in bai wannan shaushawa ko ya zo hilin jirgi, za a maido shi.
A kan batun cutar corona, ƙasar Saudiya ta ce ya zama wajibi alhazai su gabatar da takardar gwaji da ake kira test PCR, baya ga takardar shaidar allurar rigakafi da ita ma ta zama dole.
Shaushawa ta yaƙi da ciwon COVID, vaccine kashi uku suke. Wannan in baka da su, ko ka shiga jirgi ka sabka, ana mai doka. Akwai vaccine wanda ake ce ma launin AstraZeneca, akwai Johnson, akwai Pfizer. Ko ka yi shaushawa, sai ka ba da wannan bincike na COVID. Ya kamata kwana 3 kakin tahiya mutum an je an auna shi, an ɗauki abin da ya kamata a ɗauka don a yi mai wannan binciken. Mai gwamnati ya ɗauki matakai saboda ga a zo ana kwana 3 tahiya ka zo a yi ma bincike a ga kana da wannan ciwon, dan in akwai shi baka tahiya. Kenan akwai abin da ake ce ma bincike na gaugawa wanda za a yi mutane kyauta duka bisa faɗin ƙasar ga babu department da ba in shine ake ce ma test antigenic rapid. Za a yi mutum shi da an gano yana da wannan ciwon, sai a yi mai magani kyauta. Kenan in ya zo nan ya mai radda zai wannan test din na PCR wanda zai baya damar shiga jirgi, in an yi za a iske bai da wannan ciwon.
Kujeru sama da 7,000 ne hukumomin Saudiya suka ware a bana domin alhazan Jamhuriyar Nijar. To amma hauhawar kuɗaɗen kujerar haji da aka fuskanta na iya zama shinge ga maniyata da dama. Ko da yake wasu majiyoyi na cewa an fara tantauna hanyoyin samun kuɗaɗen tallafi daga gwamnati da nufin ɗaukar nauyin abin da ya karu akan farashin na shekarun baya.